Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikicin Rasha da Iran ya kara sananta bayan ƙasar Amurka ta kai harin bama-bamai kan cibiyoyin nukiliya uku a Iran. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni sun tabbatar da cewa Iran ta sake harba makamai masu linzamin kan ƙasar Isra'ila da safiyar ranar Lahadi 22 ga watan Yuni 2025. Wannan martani na zuwa ne sa'o'i kalilan bayan ƙasar Amurka ta jefa bama-bamai kan wuraren makamashin nukiliyar Iran guda uku. Al Jazeera ta rawaito cewa rundunar sojin Isra'ila ta ankarar da mazaunan ƙasar cewa ta hango makamai masu linzami sun tunkaro daga Iran. Dakarun sojin na Iran sun bayyana cewa sun gano wani sabon jerin makamai masu linzami daga Iran da ke tunkarar ƙasar, don haka mutane su nemi mafaka. Hukumomin Isra'ila sun sake jan hankalin jama'a da su guji wallafawa ko yaɗa wurare da bidiyo na harin da aka kai musu. Jim kaɗan bayan haka kuma, sashin kare lafiyar fararen hula na sojojin Isra'ila ya sanar da cewa yanzu mutane za su iya fitowa daga wurare buya, alamar cewa harin makamai daga Iran ya kare. Ya bayyana cewa ma'aikatar ceto suna aiki a sassa daban-daban na ƙasar inda aka samu rahoton faduwar makamai. A nasu ɓangaren, jami'an ba da agajin gaggawa sun bayyana cewa Iran ta yi nasarar jefa bumabumai a wurare 10 a ƙasar Isra'ila da safiyar nan. Wani mai magana da yawon ma'aikatan ceto na Isra'ila ya rahotannin farko sun nuna cewa rokoki da ƙwayoyin fashewa sun fada a wurare 10 a ƙasar. Wannan ya hada da yankunan Kamel, Haifa, yankin Tel Aviv da tekun arewacin ƙasar Isra'ila. Mutum 11 ne aka tabbatar sun jakata a Isra'ila sakamakon harin makamai daga Iran, kuma yanzu haka suna karɓar kulawar likitoci. Rahoton The Times of Israel ya ambato cibiyan agajin gaggawa ta kasa MDA na cewa ɗaya daga cikin mutanen da aka jikkata ya samu raunuka ne sakamakon fashewar bom, sauran mutum 15 kuma sun samu raunin da masu sauƙi ne. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.